Wani wali zai sunan Allah ne al'azizu zai tajalli, sai ga duk wani mai mulki in ya zo gaban shi sai ya sunkuye, kamar Maulana Shehu Ibrahim kenan. Ai wannan sunan ne ya tajalli, kuma kowane irin fada ne zai shiga da takalman shi. Wani waliyan kuma sunan Allah al-Musillu shi ne zai tajalli a zuciyar shi. Shi ka gan shi, ka ga abin wulakantawa, kowa zo zai ca yanzu wannan ne ake cewa shi ne wali, yanzu wannan ne wali kuma. To kana faɗin wannan maganar ka baras, kuma ba za ka bar duniya ba sai ka sakamako na kaskanci, za a kaskanta ka, za a daka daka da kai. In shahara kake takama da shi, to sai a sauke taurarin, saboda wannan sunan ne ya tajalli. Saboda haka nan walitaka wani zai yi tajalli ne na me? Alƙadiru, shi mai iko ne. Shi ko lokaci na cikin mamallaka ne, da zaran ka shiga cikin wani matsala, shi zai zo wajen masu mulki an soka. Duk Imam Umar Al-Futi ya bada bayan cikin Arrimahu, sai dai baka karanta littafin ko kuma ka karanta baka fahimci abin da ake nufi ba. Saboda haka nan muka alhamdulillah dukkan waliyan mun yadda da su, da wanda Allah ya daga su kai tajallin cikin sunan da da wanda suka yi tajallin na sunan da ke boyayyu ba a san su ba duka. Kaga akwai wanda shi tajallin shi nashi ne din albadinu, shi a duniya ba a san shi ba, kuma bai so a san shi. A cikin irin wannan ne aka samu wani wali, shi bai so in ka zo, in kuka haɗu kuka kai ko uku, ko majalisi yake, in kuka kai ko ya kira kun kai ko biyar, sai tashi bar wajen, bai sake majalisin kuma, saboda shi bai san a san shi. Sannan idan zai tafi, idan ya zauna a wannan garin, mutane kamar guda biyar suka gane cewa shi na Allah ne, ana zuwa sai ba garin, saboda shi albadimi ne. Da ya kai matsayin ma yana riƙe da matsayin qurbaniya, ya kai matsayi ƙololuwa a cikin kujerar waliyai na wannan zamanin da aka gane shi ne. To ƙarshen shi da ya rasu, aka yi zanga-zanga, aka cika wajen jana'izan shi. An gane shi, kasan ɗan adam, an gane shi. Da aka zanga-zanga, aka yi haɗuwar da ba taɓa yin irin shi ba wajen jana'izan shi, sai Allah ya sauko hadari, hadari mai ƙarfin gaske. Aka ce ruwa jama'a, ruwa jama'a, ruwa ya fasa mutane. Aka ce in ruwa ya ɗauke za a zuwa jana'izan shi. Ruwan bai ɗauke ba, mutane bakwai ne suka je suka yi jana'izan shi. Sai kai shi makabarta, aka je aka binne shi. Da aka je aka binne shi aka dawo, wancan raƙuma kabarin ya ɓace. Sau aka duk irin wannan waliyan mun yarda da su, mu kuma yi imani sun Allah za mu ci jarrabawa. Sau da wanda suka shirya wannan zama, Allah ya saka musu alheri. Ita wanda ta yi jagoranci cikin wannan lamari, Allah ya saka mata alheri. Dukkan bukatunta na alheri Allah ya biya mata. Idan ya biya mata, ya biya mijinta. In ya biya mijinta, ya biya mana mu ma. Allah ya ƙara mana kusaci da manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah, ya ƙara mana soyayyar bayan Allah. Duk inda bayan Allah suke, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Ubangiji, matakar kana son su, ka yarda da su, mu ma muna son su, mun yarda da su. Allah ya ba mu ladan tasalimi da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rufa asirin mu. Da suke neman miji, Allah ya fito musu da mazaje na kirki. Zawarawa a cikin mu, Allah ya ba su mazaje na kirki. Matasa a cikin mu, Allah ya ba su sana'a, sana'a kuma Allah ya sa musu albarka. Idan ya sa albarka, ya ba su kuɗin za su yi aure. In sun yi aure kuma su haifi 'ya'ya masoya annabi dan matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dafa mana, Allah ya dafa mana, Allah ya iya mana, Allah ya iya mana, Allah ya ba mu albarkacin masu albarka, Allah ya ba mu albarkacin masu albarka. A cikin kasidu da wannan bawan Allah ya yi, shine Malam Habibu, shugaban sha'irai na jihar Neja. Duk cikin kasidun da ya ba wanda ni ya kwanta mu a zuciya, nake jin shi a zuciya kamar na sai na faɗi ba gaskiya. Wannan kasida ni a wajena ita ce bakan damiya. Duk kasidun da ya a rayuwar shi gaba ɗaya, ni dai shi yana da bakan damiyar shi, ni kuma a wajena wannan da ya hau yanzu ga ita ne bakan damiya na. So dari ya sai in ji ba so a dakatar shi, amma sai a dakatar da shi. To haka Allah ya shirya, alhamdulillah. Laifin daɗi wai karewa, to wannan dai bai kare ba, muna nan tare insha Allah. Allah ya rufa asirin mu, Allah ya dafa da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nana Karima ce, kuma Nana Azima ce Batula.
Nana Karima ce, kuma Nana Azima ce Batula.
Nana Karima ce, kuma Nana Azima ce Batula.
Nana Karima ce,